So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askalin Afirka TV3 a ko'ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da ke amsa tambayoyin da kuke turo mana, musamman waɗanda kuka fi turo mana ta lambar mu ta WhatsApp da ma wasu kafafen tura tambayoyi na daban. Kamar yadda mai kallo ya saba, akan tattaro shirye-shiryenku da suka shafi ibada, mu'amala, zamantakewa da dukkan abin da zai shiryar da rayuwarku ta kasance miƙaƙƙiya, wanda manyan maluman mu suke ba da amsa akan tambayoyin da kuka yi. Ga abin da kuka nemi shawara, sukan yi dogon hange su ba ku shawarorin da za su amfane ku da mu gabaki ɗaya. Yau ma dai a cikin shirin na fatawan muna tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello kuma malami a jami'ar Kaduna.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, yau ma dai kamar kullum masu kallo sun turo tambayoyi da dama.
To insha Allah.
Insha Allah za mu karanto muku su domin ba su amsa. Ga abin da suka buƙaci shawarwari kuma a ba su shawarwari domin zamantakewa ta yi kyawu. To mai tambayar farko ke cewa, assalamu alaikum, da Allah malam, tambaya ta ita ce ina da mutum ya rasu a watan azumi, a za a rama masa ne?
Barka ka dai Malam Umar, ya gajiya?
Alhamdulillah, ba gajiya malam.
Sannu sannu.
Yawwa, sannu malam.
Alhamdulillah.
To yayi kyau.
Madalla.
To alhamdulillah. To malam, kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin da aka turo mana.
To insha Allah.
To yayi kyau. Mai tambayar farko take cewa, don Allah malam, ina da mutum a inda ya mutu a watan azumi, za a rama mishi azumin da bai yi ba ko kuma saboda ya yi guda tara, a ranar 22 Allah ya masa rasuwa, ma'ana ya akwai lokacin da ya bari na gibi bai azumta ba, shin za a rama masa wannan lokacin? To ina ganin kamar wayar malam ta so ta samu matsala, kamar har ta yi rikodin din magana da take maimaita mana. Yan uwa na kwantar za a iya sake lalubo malam a haɗa mu da shi. Haka zalika ku yan uwa masu rubuto tambaya, a yi ƙoƙari ya zamanto ma'anarta ya ɗan fito da yawa kuma ta zamanto a taƙaice. Ga waɗanda suke turo tambayoyi in ana kan shiri, a su masu ɗan tsaya inganta rubutu, kada gaggawan a ansa musu yanzu ta sa su yi rubutun da zai ba da wuya a wajen karatu, ko in ce zai ba da wuya wajen karantawa watan malam tambayar tasu, domin fahimtar tambayan za ta ba da dama wajen samun sauƙin amsa ta. Muna ba ku haƙurin rashin kyawun layi. Da zarar layi ya yi daidai, insha Allahu za ku ji mu da malam kuma za ku ji amsar tambayoyin da kuka yi. Yanzu yanzu zaman mu kafin a fara fatawa, wasu ku sun turo a tambayoyi kamar su Malam Mu'azu Abdullahi Kebbi daga tarayyar Najeriya. Insha Allah in dama ta samu, bayan mun rage tambayoyin da suka kwana a hannunmu, za mu zo mu duba tambayoyinku Malam Mu'azu Abdu daga jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Wasu lokuta mukan samu nasarar buɗe muku a layi bayan layin da yake malam yake a kayi, kuma ku samu layin da za ku iya kira ku yi tambaya kai tsaye. To duk lokacin da kuka samu wannan dama sai a kiyaye a nisanci talabijin. To bari mu dawo ga malam kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to malam, bari mu shiga tambayoyin. Mai tambayar farko ke cewa, da Allah malam, ina da tambaya, ina da mutum ya mutu a watan azumi, za a rama mishi ne ko kuwa ba za a rama mishi ba? Sannan shi wannan mamacin nawa ya yi azumi guda tara, sai kuma ya rasu a rana 22.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Yawa, wayan jaki.
Na'am, yanzu muna ji malam.
Okay, to.
Yau wato da fatan malam ma yana dan jin mu daidai gwargwado.
To bismillah, ya gwada da wannan din mu gani.
To yayi insha Allah. Wannan cewa yake, ina da mutum da ya rasu a watan azumi, Ya yi azumi har zuwa ranar 9 ga wata, daga nan kuma ya kasa yin azumi har ya rasu bayan 20 da wani abu ga watan azumi. To ya za a yi da wannan azumin da ya sha? Za a rama mishi ne?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ganin har yanzu matsalar layi ba ta kau ba. Assalamu alaikum malam, yana jin mu yanzu? Yan uwa, da zarar wannan matsala ta cakuɗewar layi ta kau, insha Allahu za ku ji mu da malam Tangarɗau. Mun rubuto tambayoyinku masu ɗimbin yawa wanda kuma duk muke sa ran a wannan zama insha Allahu, ko da malam bai amsa muku duka ba, zai amsa muku a mafi yawansu. Don haka kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku. Insha Allah da zarar layin malam ya yi kyau, za mu amsa muku. Ga masu rubutowa yanzu, muna musu albishirin cewa za mu amsa mu wasu daga cikinsu, wasu kuma za mu jinkirta su zuwa filin fatawa na gaba. Wani lokaci ƙarfin nasara baya da tabbas mun samu malam mun fara jin shi, to amma kuma daga fara tambayoyi aka fara samun matsala a layi. Da zarar wannan matsala ta kau, insha Allahu malam zai kasance da mu, sannan zai amsa mana a waɗannan tambayoyi. Yanzu haka da muke magana akwai masu ƙoƙarin rubuto tambayoyi kuma sukan yi magiya akan a samu a saya wa malam su. A za mu ba su haƙurin su ɗan bilayi. Idan muka rage wanda muke da su a rubuce inda suka kwana ko na shekarun jiya ko na shekaran jiya, za mu sako da tasu. Sai kuma neman cewa masu kallo a ɗan rage gaggawa lokacin da kai tambaya ba a lokacin da ake kan yin fatawa ba, kuma ka ga ba a buɗe ta ba sai daga baya an buɗe har ma aka baka amsa cewa insha Allah za ka ji amsa a gun malam, to sai a yi haƙuri ba sai an sake rubuto ta ba. Aka tadda wani ya maimaita tambaya uku, har wata ma ka sa ta a takarda za ka karanto ta kuma a sake rubuto maka ita. Assalamu alaikum malam, barka dai.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to malam, sai an ɗan yi mana haƙuri, rashin kyawun layi ya sa mun ta maimaita muku kira. Kai tsaye malam, bari mu shiga to bari mu shiga tambayoyin da muke da su akan layi.
Eh, babu komai. Bismillah.
Ina ganin bari mu tafi mai tambayar da yake cewa ina da tambaya akan gado. Mace ce ta rasu kuma tana da 'yan uwa, sai 'yan uwan suka ce a ba wa ɗanta gadon dukkan abin da ta bari, kai har ma suka ce shi kanshi mijinta bai da gado. To shine wasu daga cikin 'yan uwan wannan marigayiya suke tambayan ya gaskiyan al'amarin yake, har mijinta da na aure zai zama bai da gado akan tana da ɗa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da akwai tambaya da kai ta farko wanda yake ba mu amsa ta ba,
Alaikum assalam. Na'am, ƙwarai.
aka yi wayan ta ɗauke, ban san yadda aka yi ba, an ƙetare ta.
Ƙwarai. Eh, za mu muna iya farawa da ita mai azumi.
Ko ta iya komawa.
Muna iya farawa da ita malam, mai tambayan cewa za su iya rama wa mamacinsa azumi ko ba za su iya rama masa ba.
Yawwa, to a nan alhamdulillahi, wanda bai da lafiya ya rasu cikin azumi ba a rama mishi azumi.
Na'am.
Azumin da ake ramawa shine azumi na kafara ko kuma na bakance da mutum ya yi. Amma wannan da mutum ya yi rashin lafiya, Allah ya karɓi shi, ba za a rama mishi azumin da ya yi ba. Amma lokacin da yake azumin yana rashin lafiya, idan ana ganin rashin lafiyar nashi ba zai iya tashi ba, to za a dinga ciyarwa ne kamar yadda shari'a ta tsara mana.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, Allah maɗaukakin sarki shine ya yi tawallin rabon gado da kanshi, don ya san irin matsalar da ɗan adam yake da ita dangane da tara abin duniya.
Na'am. Na'am.
Don haka ya ware ayoyi musamman na rabon gado, ya tsara ya dinga Allah maɗaukakin sarki ya raba gadon nan, ga wannan a bashi kaza, wannan a bashi kaza.
Mm.
Ba wani a duniya da zai zo ce ya rubuta wannan abin.
Na'am.
Idan suna so su taimaki wanda suke so su taimaka, ya zo a raba gadon nan kamar yadda Allah ya raba shi.
Mm. Na'am.
Sai kowa kuma ya ɗauko nishi ce na barowa ne, na barowa ne, na barowa ne. Domin in ba haka ba, in suka zo suka ce kawai shikenan mu kawai an janye, har mijin ma ba shi da gado, to kaga wannan ya zama an shiga haƙƙin Allah.
Mm.
Ba da ma ka ce miji bai da gado alhalin kuma yana aure da matar.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka a koma ga malaman wannan gari, a musu fatawa, a kuma bayyana musu ga yadda abin yake, su kuma su yi bayani, sannan su raba wa wannan bayan Allah gadon.
Na'am. Mm. Na'am.
Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Allah ya taimaka.
Sai tambaye wani bawan Allah da yake cewa assalamu alaikum malam, wanda ya karɓi bashi da riba, ban sanya aka yi saurin hukunta bashin da riba ba, amma in muka kai tambaya ga malam, malam zai mana bayani dalla dalla. Yake cewa wanda ya karɓi bashi da riba a banki ya sayi mota, cikin albashin shi ake fiddawa kowanne wata har tsawon shekara 2, yayi wata 5 yana biya, sai yake so ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya sayar da motar ya mai da kuɗin bankin, ko kuma ya iya ci gaba da biyan kuɗin kuma ya yi amfani da wannan motar har sai ya gama biyan dukkanin kuɗin da ake so a biya na motar?
To ala kulli halin, yawanci riba da yadda take shigowa ba an zauna an yi bayani a kan ta tafsir daki daki ba.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin mutum ya je ya karɓi bashi mota ɗin ne ko a banki ko a wajen wani, a ɗora masa kuɗi mai yawa a ce ya dinga biya kaɗan kaɗan, sa'an nan kuma ya gama biya, wato mota ta zama tashi.
Na'am.
Wannan babu laifi, malamai sun yi rangwame akan wannan.
Na'am.
Idan mutum zai sai kayan aka ba shi kayan ya zama an ɗora masa kuɗi a kai yana biya kaɗan kaɗan, kuma aka ɗora masa wani kuɗi a kai yana biya, wannan babu laifi. Idan kuma tsantsar riba ne mutum ya je ya karɓa, shine ka bani kuɗi 10,000, tsabar 10,000, ka ce in zan dawo in dawo maka da 12,000 a wannan jinsin wannan kuɗin, to wannan shi ake kira riba.
Na'am. Na'am.
To idan haka ne mutum ya shiga matsala ya karɓa, Allah maɗauki sarki muke fata ya masa afuwa. In kuma ba matsala ba ne, haka ganin daman shi ne ya tuba, to idan mutum ya tuba Allah yana karɓar tuban shi, ba sai ya sai da motar ya koma musu banki kuɗin su ba. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, haka Allah ya ce.
Na'am. Na'am.
In kuka tuba to shikenan kuna da ainihin kuɗin ku, ku ci gaba da biyawa, amma kun an ja layi daga wannan wurin a ci gaba da sauran mu'amala wanda babu riba a cikin ta.
Na'am. Na'am.
A shari'ar addinin musulunci ba ta zuwa da tsanani a ce duk abin da mutum ya yi sai ya koma farko ya warware wannan abin, to sai zama akwai musharka. Kuma Allah maɗaukakin sarki bai sanya mana addinin nan akwai tsanani a cikin shi ba. Daga lokacin da kake wani aiki na sako ka samu wa'azi ya zo maka kace ka tuba, to daga lokacin sai ka ja layi daga kan wannan wurin, sai ka ci gaba da yin ayyuka na alkhairi.
Na'am.
Ana fata kuma Allah maɗaukakin sarki ya gafarta maka laifukan da kai, in ma ya ga dama wancan saɓon sai ya mayar maka da shi lada.
Na'am.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ba yadda bai iya ba, kuma la mu'aqqiba li hukmihi, in hukunci ba wanda yake bibiyan hukuncin ya warware ko ya sake bi abubuwan da ce yayi daidai ko bai daidai ba.
Allahu akbar.
Allah fa'alun lima yuridu.
Na'am.
Saboda haka kullum yana karɓar tuban bawansa, da rana ya karɓi tuban bawa, da dare ya karɓi tuban bawa. Saboda haka mu tuba wa Allah madaukakin sarki, mu koma ga abin da Allah yake so. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai wani ba ke cewa assalamu alaikum, game da salatu duha nake da tambaya. Ni dai ina yin ta kusan kullum, amma sai na ji ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kullum yake yi ba. To malam, ya hukuncin yin da nake yi mata kullum?
To alhamdulillah, duk wani abu da yake ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne, ba tilas ba ne mutum ya yi shi kullum. Amma abin da ake so shine idan mutum ya ɗauki abu yana yi, ya dawwama akan shi wa in kalla ko da kaɗan ne.
Na'am.
Salatu duha sallah ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da ita, ya kuma bayani akan ta, wanda gaɓoɓinka guda 360 idan kana sallan walha, to duk kowane gaɓoɓin nan yana ba da wannan, kana da kamar lada na wannan wato yawan gaɓoɓin da kake da shi.
Na'am.
Kuma dawwama akan irin waɗannan abubuwan shi ake buƙata, ba so mutum yana yin abu yana yankewa. Don haka ba laifi kake yi ba idan ka dawwama duk lokaci kake yin wannan sallolin, ba wanda zai ce maka kai laifi bawan Allah. Ka ci gaba da yin wannan abubuwan, haka Allah yake so.
Na'am. Na'am.
Mutum ya dawwama kan aikin alkhairi komai kankantan shi a cikin wannan al'amari.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai wata baiwar Allah ce ba dai ta faɗi ƙasa ba take cewa assalamu alaikum. Malam, na kasance idan ina sallah yaro yana kuka sai hankali na ya karkata ya koma kan shi yaron, har ya zamanto Allah Allah nake na idar da sallah. Malam, yaya matsayin sallar tawa?
To baiwar Allah, Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yana sallah da jama'a matsayin shi na liman, yakan ce na yi niyan tsawaita sallah sai in ji kukan yaro, sai in yanke karatun da nake yi domin na san hankalin uwar yaron nan zai koma gare ta. Saboda haka idan za ki sallah kuma ke tabbatar yaron ki yana kuka da sauran sai karanta gajejjerun surori wanda za ki kammala su nan da nan ki sallar ki, amma ki yi ta a tsanaki, ki yi ta a ruku'u, ki cika ruku'u, ki cika sujada.
Na'am.
Amma ba dole ba ne ki tsawaita sallar, ki yi shi daidai gwargwado yadda za ki koma ki ɗauki yaron ki ki rarrashe shi. Wannan babu laifi a addinin musulunci.
Na'am. Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Wallahu a'lam.
Sai wani bawan Allah shi kuma yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce malam, ni ne na reni yarinya wadda ba a san waye mahaifinta ba, wadda ba a san waye asalin ubanta ba. Shin ya halatta ta yi amfani da sunana a matsayin sunan ubanta?
Ai ba daga sama ta faɗo ba, ko daga sama ta faɗo ko a ruwa aka je aka tsinto ta?
A'a malam. A'a malam, tana da uba.
Saboda haka to ud'uhum li aba'ihim, da sunayen ubannin. Don haka dole da yanzu har za ka aure ta ko wajen wanda za ka aura, ba ita ce da za ta yi ta aurar maka da kanta ba. Saboda haka koma za a samu sunan ubanta.
Na'am.
A yi amfani da sunan ubanta shine wanda musulunci ya daɗe.
Na'am.
A shari'a ta musulunci ta zo da tsari mai kyau wanda boko ko kuma turawan yamma su na tsarin daban ne. Saboda haka aka samu mace ta shiga uku ta lalace. Idan ta samu auratayya daban-daban sai ka ga takaddunta in ta yi karatu sai ka ga cewa takaddunta yau.
Layi yana ɗan ƙara yi mana halinsa. Ga malam yana kan ba mu amsar wannan tambaya. Za mu ba ku haƙuri insha Allah mu sake lalubo malam domin a sauti ya fito da kyawu a gamsu, don wannan mas'ala ce da ya kamata a ce ana tattauna ta irin wannan lokaci, wanda a ƙasa Hausa muna da buƙatar irinsa. Akan samu 'ya'yan tsintuwa da sauransu, wanda la'alla wasu kuma gidan marayu ake zuwa ɗauko, tun aka bi diddigi ta yiwu a samu sunan uba, ko kuma idan ita mahaifiya ta ga za ta iya kwatanta ma ɗa ko faɗa mai a samu sunan mahaifi ko ta samu sunan mahaifinta, kamar yadda malam ya ɗauko mana bayanin matsalan da yadda addinin musulunci yake da tsari mai kyau a ciki, har da tsarin karrama mace da ya yi, wanda idan malam ya dawo zai amsa mana. Baiwa 'yan uwa masu kiran mu ta lambar WhatsApp haƙuri, musamman mai lamba ta karewa da 9233 daga ƙasar Benin. A yi haƙuri, ba za mu iya samun amsawa ba, amma dai a rubuto mana tambayar ko kuma a turo mana da saƙon murya. Insha Allah ko da ba mu samu sakawa a wannan filin fatawan ba, za mu saka a filin fatawa na gaba. Ibrahim Alhassan ko kuma Ibrahim Hassan Jaji, kai ma tambayar ka ta shigo, kuma insha Allah a rubuta ta za a miƙa ma malam. Haka zalika Abba Gashuwa, kai ma tambayar ka ta shigo a kan sallar shafa'i da wuturi, insha Allah za mu saka wa malam ita, da sauran tambayoyi da aka mana da dama, musamman wannan baiwar Allah da ta buƙaci shawara mai suna, to ba sai mun kama sunanta ba, ita ma tambayar ta ta shigo. Kusan wanda muka ce ba sai sun ci gaba da kira ba. A duka insha Allah tambayoyinku suna nan kusa, muna kiyaye da su. Da zarar malam ya dawo insha Allah za ku ji amsar wasu daga cikinsu. Malam Abdul Fattah daga ƙasar Togo, a tambayar ka tana kan layi, insha Allah idan malam ya zo mana kusa za mu amsa ta. Ina jin tutsun layi yayi yawa, yanayi na damuna da kuma la'alla ƙarancin network. Ta yiwu a nan yan uwa masu kallo mu ba ku haƙuri kuma mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci da yan kwantaron sun shirya mana shi. Kana daga bisani insha Allah idan muka samu malam sai a mu dawo mu ci gaba akan wannan tambaya da malam yake amsa mana kuma ya ɗauko bayani mai muhimmanci. Haka zalika wanda suke kallon mu yanzu suka tura tambayoyi, da waɗanda na kira sunansu da waɗanda ban samu buɗe tambayar su na gani na kira a sunayensu ba, da fatan su ma duka za su dakance mu a kan layi insha Allahu. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am Ina jin ka raɗau malam, yanzu ina jin ka raɗau.
Malam Umar, kana ji na? To ɗazu muna magana akan wanda zai ya reni yarinya ne koko zai aure ta ne bai san sunan ubanta ba, za ta amfani da sunanta ko?
Ya rene ta ne, ba a san asalin ubanta ba, shi sai ya rene ta. Sai yake tambaya za ta iya amfani da sunan shi a matsayin sunan uba tunda a gidan shi ta taso?
Ok. Ok, to na fahimta. Tsintanta kenan aka yi tun tana karama.
Yawwa, eh, alaman tambayar shi ta nuna haka ƙwarai.
To masha Allah. To mafi kyau saboda gudun rikici irin wannan, tunda ba ta da gadon shi, shi ba shi ya haife ta ba.
Na'am. Na'am.
Dole ne za a yi, wato dole ne za a yi takarda wanda zai nuna cewa wannan yarinya dai ba yarsa ba ce kuma ba ta da gadon shi.
Na'am.
Saboda haka kowa ne ma ubanta ya yi amfani da sunan Abdullahi. A sa mata ubanta shine Abdullahi, ko ma wane ne daga ko ina yake dai Abdullahi yake.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba za a samu matsala ba. In tana jin sunan shi zamani ya tafi aka yi nisa, to za su iya samun rikici da asalin 'ya'yansa na tsatso. Saboda haka ne sai amfani da wannan suna ɗin, babu makawa.
Na'am.
Ko kuma idan za a amfani da sunan shi a sa a cikin baka biyu, wannan ya nuna cewa ba shine asalin ubanta ba.
Na'am.
Wannan duka ijtihadi ne, Allah madaukakin sarki ya ba shi lada, mu ma Allah ya ba mu lada. Wallahu a'lam.
Amin, amin. Allah amin, Allah ya saka da alheri. Sai wannan baiwar Allah daga tarayyar Najeriya take cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce na gama jini har na yi wanka, sai bayan kwana 2 sai na ga wani abu kamar majina amma da jaja a jikin shi. To malam, sai na sake yin wani wankan ko kuwa ba sai na yi ba?
To alhamdulillah, a kullum ana gaya wa mata cewa idan suka riga suka yi tsarki akwai wani abu da yake zuwa sufura ko kudura ko wani iri ne, domin wannan ba jinin haila ba ne. Saboda haka wannan ya zo wanke shi kawai za a yi, ta ci gaba da ibadanta ba tare da ta sake yin wanka ba.
Gaskiya. Na'am.
Amma idan jinin ne ya sake dawowa, jinin haila tsantsa, an riga an san jinin haila ɗin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in shi ne ya dawo, to sai ta dakatar da komai, ta dakatar da sallah da azumi da duk wani abu da ya shafi mai haila wanda ya hana ba ta yi, ba za ta yi ba har sai ta sake tsarki.
Na'am. Allah ya sa.
Amma majina da kuma ɗan farin ruwa ko fatsin ruwa ko wani abu, wannan baya sawa ta sake yin wanka.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri. Malam, akwai tambayoyin da suka riƙa zuwa mana yanzu yanzu ana kan filin fatawa, wasu ma minti 2 da suka gabata, bari mu dan sa ko ɗaya biyu ne a cikin su.
To bismillah.
Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya.
Eh, na'am.
Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin idan mutum zai faɗi ya ce ya kira sunan wani mutum ko Ibrahim ko Alhassan ko Ali da dai sauransu, me hukuncin faɗan haka?
To wannan babban shirka ce kuma laifi ne babba a wajen Allah. Ba a kiran wani in ba Allah ba. Da haka duk mutumin da wani abu ya same shi ya kira sunan wannan, ma'ana ya mai da wannan shine Allahnsa kenan.
Na'am.
Kuma wannan shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba a kiran sunan wani wali ko sunan annabi ba za ka kira ba, ko sunan wani shehinka ko malaminka. Duk mutum ya faɗi ya kira sunan Allah.
Na'am.
Wannan shine abin da shari'a ta zo mana da shi.
Na'am.
Allah shi kaɗai ya halicce ka, bai yi shawara da wa'yancan ba, sa'an nan shi ne ke kariya. Ba wani wanda yake kare mutum sai Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan mutum yana irin wannan ya tuba wa Allah, ya kuma koma ya dinga ambatan sunan Allah in mutum ya faɗi.
Mm.
Ga sunayen, ga addu'o'i nan daban-daban da aka sanya. Mutum zai faɗi zai ce subhanallahi ko a'udhu billahi.
Mm. Na'am. Mm.
Gashi nan dai abubuwan da mutum zai ambata, amma ka kira sunan wani kayi shirka. Inda mutum zai mutu a wannan lokacin bai tuba ba, to ba shakka zai shiga cikin hukuma ta Ubangiji.
Gaskiya ne.
Allah ya kare mu. Da haka ba a kiran Husaini, ba a kiran Ali, ba a kiran Fatima, ba a kiran kowa sai Allah.
Amin. Amin. Mm. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba mai suna Abba daga Gashuwa yake cewa malam, zan iya haɗe sallar shafa'i da wuturi gaba ɗayansu in musu zaman tahiya ɗaya?
To idan za ka yi sallar shafa'i da wutiri, mafi kyau shine kowanne kai shafa'in shi daban, ka yi sallah raka biyu biyu, sannan kai wutirin ka guda ɗaya kamar yadda ya zo cikin sunna.
Na'am.
Amma idan ka yi raka uku ka yi sallaman ka, shi kenan ya yi. In ka yi raka biyar ka yi sallama, ita ma ta yi. Amma mutum ya taƙayyadi da abin da sunna ta zo da shi da kuma wanda yake shine mafi soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki ko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Idan kuma abu ya tabbata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da a sau ɗaya ne mutum yayi a rayuwar shi, to shi kenan ya misalta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Har yanzu ga wata bayar da ƙasar Togo ta yi tambayoyi da dama, amma za mu saka guda ɗaya da take cewa tana neman shawara ne a gun malam. Take cewa, malam, ina neman taimako a wajen ku na shawara saboda mijina an ɗauki kusan shekara guda cur bai taɓa zama mun yi hira da shi ba. Ko da na bai taɓa zama sun yi hira ba tsawon shekara guda.
Bai taɓa zama ba? Okay. Na'am.
Ko da ta nemi ya zauna sai hiran ma baya zama. Shine take neman shawara ya za ta yi da hakan.
Na'am. To ala kulli halin, ya za a yi shekara guda kuna tare da mijinki, to me kike mishi, me kike gaya mishi, kina ɓata mishi rai ne ko kuwa? Almuhim ki iya ƙoƙarin ki, ki ado, ki ja shi da surutu, ki ja shi da hira, sa'annan kuma ki faɗa masa abubuwan da yake so, ki ja hankalin shi yadda zai dinga zama kuna yin hira. Ke kika fi sanin hanyoyin da za ki ja hankalin shi domin ya zauna ku yi hira.
Na'am.
In kuma abin ya fassara, ki zauna da shi ki tambaye shi wai me yake damun shi, me ya matsalarsa, har ki gano wannan matsala ɗin. In mace za ki masa magani ne, ki masa maganin ta.
Na'am.
Wasu mazajen ba sa son hira da matansu saboda matan ba su da kalmomin da za su gaya musu in za su ce musu ba kaza yau, gobe ba kaza, to ina buƙatan kaman kaza. To wasu mazan ne su guje wa irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Saboda haka ƙoƙari ki gano menene matsalar mijinki, za ki iya warwarewa bi izinin Allah ta'ala.
Na'am.
Amma filin tambayoyi wannan ba zai yi har a warware miki ko a baki shawarar da wuce wannan ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka a yi haƙuri a bi ta a hankali har a gano abin.
To Allah ya saka da alheri.
Wallahu a'lam.
Za mu nemi izinin malam kuma mu je hutun takaitaccen lokaci. Ba da daɗewa ba insha Allah za mu dawo sai mu ɗora akan tambayoyin da suke gaban mu. A yan uwa masu kallo, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu je mu hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allah za ku ji amsoshi daga gun malam.
To madalla.
To sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
لبيك اللهم لبيك لبيك.
An samu dama wanda mahajjata za su nemi iliminsu a hanyar mijiya wanda za su fahimci addininsu a saukake, da wanda yake da iko samu zuwa wajen masallatai, da wanda kuma yake da gida yake gida ba shi da iko zuwa masallatai da wajen bita. To Allah ya samu ya so kama soki da kafofin labarai da muke da su, musamman Africa TV, wanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Kowane irin munasaba na ayyuka na ibada she sun gan cewa sun ba da gudunmuwa a ciki. Muna roƙon Allah wanda suke sayawa kan wannan al'amarin, Allah shi zai biya su da abubuwan da suke yi na waye kan al'umma akan addininsu.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci domin ganin wannan cikakken bayani na Sheikh Abdul Wahab Abdullahi Imam Al-Sunnah wal Jama'a. Ku kasance da Africa TV 3 bayan fatawa idan agogo ya cika ƙarfe 10 cif cif agogon Najeriya da Nijar, wanda daidai ƙarfe 12 agogon Makka, domin ganin waɗannan tsarabobi da Africa TV 3 take baiwa a al'umma a munasabobi na addini. Wannan darasi ne da malam ya yi shi na musamman domin a nuna shi a wannan TV da mai takin tsarabar mahajjata, wanda an tsaya an tsara an kuma inganta wannan darasi domin kawo muku shi cikin sauƙi, kuma zai fara sauko muku daga yau. To bari mu koma ga Sheikh Dr. Muhammad Suleiman domin ci gaba da amsa tambayoyin da kuka turo mana. Dakta, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Assalamu alaikum Dakta, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Alaikum salam.
Na'am. To Dakta, a cikin tambayoyin da muke da su a rubuce akan layi, bari mu hau tambaya mai lamba 135 take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Don Allah wai ya halatta mace ta ba wa Mahaifiyarta ragon da mijinta ya saya mata domin ta yi layya da shi? Daga Ummu Malik a Katsina.
To ba ita ne?
Ragon da mijinta ya saya mata don ta yi layya da shi, ya halatta ta baiwa mahaifiyarta ta yi layya da shi?
To idan oke, to na ji mijinta ya sa mata rago don ta yi layya.
Na'am. Ita kuma yawwa, ƙwarai haka.
Ita kuma sai ta baiwa mahaifiyarta, ta ce mahaifiyarta ta yi layya da ita, ta yi wannan ragon.
Haka ne malam.
Ita ba komai, saboda kasancewa ai mijin ya riga ya bata, ya zama mallakinta.
To alhamdulillah.
In ya zama mallakinta kuma tana da ikon za ta baiwa mahaifiyarta ta yi, musamman ita tana da kuɗin da aka sai nata ta yi, sai ta baiwa mahaifiyar nata ta yi.
Na'am. Na'am.
Babu laifi a wannan insha Allah. Mutukar dai wannan ba zai ja miki rikici tsakaninta da mijin nata ba.
Na'am.
Amma in zai jawo rikici to za ta yanka kayan ita ta nemi kuɗi ta baiwa mahaifiyarta ta sai nata ta yi.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Na'am. Madalla.
Mai tambaya akan hukuncin dan fashi muna bashi haƙuri da ya turo ta yanzu yanzu, tana cikin tambayoyin da za mu amsa a yau. Tambayar mu ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, wai ya halatta a sema yaro yar tsana kamar irin kayan wasan da ake da hoton mutum a cikinsa? Yar tsana dai kusan in ce sananne ne da Hausa, mai hoton mutum ko dabba.
Na'am. Na fahimta, irin kayan wasa da 'yar tsana, 'yar bebi da makamantansu.
Eh na'am, ƙwarai.
Idan yarinya ce haka nan yana da kyau a saya mata, babu laifi wannan, ba a cewa an saya mata gunki ko wani abu.
Na'am.
Saboda yakan sanya wa yara su fara tausayi tun suna ƙanana da makamantansu. Don haka wannan ba laifi ba ne, ba a tsananta irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Za a iya saya wa yaro irin waɗannan abubuwan, babu komai insha Allah.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya mai lamba 137 ke ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya, meye maganin kishi? Auto tana da tambaya, meye maganin kishi?
Maganin kishi baiwar Allah shine sai ki ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ki amfani da shi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwanshi abin da yake so wa kansa. Idan kika sa wannan shine shi'ar ɗinki, shine alaman ki, to duk wanda za ta zo za ki ga cewa to abin da ke nema na alkhairi kina nema wa ƴar uwarki shi ma ya samu, to za ki samu sauƙin kishi. Wannan shine kawai, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum. A shin malam, menene hukuncin mutumin da ya gina masallaci amma kuma yana sai da giya? To ya kamata a bi shi sallah? Ban san ko tana nufin ya kamata a yi sallah a masallacin nashi ba, amma dai tambayar ta zo da lafazin cewa shin ya kamata a bi shi sallah?
To ala kulli halin, wanda ya gina masallaci ba a bincikenka, ba ka yi da a tsora maka ka bincika da me ya gina wannan masallaci, da wa ya gina wa masallacin.
Na'am.
Allah madaukakin sarki gina kai abin da aka ce ka yi sallah a cikin masallaci.
Na'am.
Ba a ce ka bincika da me aka gina wannan masallacin, da halal ne ko da haram ba ne. Saboda haka in kai sallah ka a masallaci, Allah ya karɓi sallar ka.
Na'am.
Ya rage shi kuma nashi saban da ya yi tsakanin shi da ubangijin shi, Allah zai mishi. Allah zai masa hukunci akan wannan.
Na'am.
Idan kuma shi limami ne kuma yana sai da giya ko kuma yana shan giya din.
Na'am.
Saboda haka yawwa, to sai a samu liman wanda yake baya shan giya, ko kuma shi a mishi nasiha ya daina shan giya ko ya daina sai da giya din. Shi kenan in yayi sallah a karan kanshi sallar ta yi, to idan yayi sallah ya liman ya wa mutane limanci, limancin yayi.
Na'am.
Ba a ce limancin wanda yake shan giyan bai ba, sai dai wanda zai bi shi ne ya kamata su zama su ma yan giya yan uwansa.
Na'am. Na'am.
Saboda idan ya sha ya yi tatil ya yi marisa zai musu raka shida ko bakwai, kaga su ma sai su bi shi gaba ɗaya. Amma mai hankali ba ya bin mara hankali sallah, don wanda ya sha giya hankalin shi yana rabuwa da jikin shi.
Gaskiya.
Wallahu a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Malama Amina da turo tambaya yanzu yanzu kamar an taɓa amsa irin tambayar ta kimanin wata da ya gabata. A taƙaice dai malam cewa take a taya ta da addu'a Allah ya bata miji na gari. Rashin samun mijinta ya kai ga mahaifiyarta ta shiga damuwa har tana zuwa neman wasu taimako haka, wadda ita yar tana nuna bata san kowane irin taimako ne take wato nema ba.
Malam Umar, maganan ba ta fitowa. Ba na jin me kake cewa.
A wata bai wannan cewa take assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam daraja da ilimi. A dan Allah malam ina neman addu'a akan Allah ya bani miji na ƙwarai mai albarka, saboda mahaifiyata tana cikin matsala akan rashin aure na, har tana zuwa nemo min wani taimako wanda ni ban san ko menene ba. A kuma wani lokaci takan ba da sadaka.
Dan Allah malam a taimaka min da addu'ar da addu'a, sannan a taimaka min, ta ƙara maimaita dai da azkar, sannan a taimaka min da addu'o'in da ni ma zan riƙa yi a sauran lokuta na. Daga Amina a tarayyar Najeriya.
To baiwar Allah, na fahimta Malam Umar. Eh, na fahimta. Za ta yi shawarar da za ta shi ne ta bi wannan ta tashi ta biyu ta daga hannunta ta roƙi Allah maɗauki, ya Allah ka kawo min, Allah ka kawo min wanda yake zai kwaranye min bakin ciki na da makamantansu.
Na'am.
Sallah ita ce kawai za ta yi maganin wannan abubuwan. Duk lokacin da tashi ta yi sallah raka biyu ta roƙi Allah maɗaukin sarki.
Na'am.
Saboda haka za ta ga bambanci bi izinin Allah ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai cikin tambayoyin da suka zo yanzu, ina jin wannan ita ce tambaya ta ƙarshe, za mu dawo ga rubutun tambayoyinmu. A Malam Abdul Fattah daga ƙasar Togo yake cewa, malam, menene hukuncin zuwa hajji da kuɗin haram?
To zuwa aikin haji da kowace irin ibada, kamar yadda muka yi magana ne na masallaci wanda ya gabata.
Na'am.
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kuma Allah yana cewa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na farko dai tukun duk aikin alkhairi in mutum yayi Allah zai nuna mishi. Idan kuma mutum ya yi aiki da yayi aikin alkhairi da kuɗin haram, to Allah baya karɓan wannan aikin da aka yi, domin shi tsarkakakke ne, baya karɓan wani aiki sai tsarkakakke.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan mutum za shi ya aiki ya nemi kuɗi ke fita, in ma akwai wani bashi a kan shi sai ya biya, in akwai ajiyar mutane sai ya miƙa musu kayan. Saboda haka Allah baya karɓan aikin da aka yi shi ta hanyar haram. Saboda haka mutum ya nemi kuɗin halal ya yi aikin hajjin shi da shi, in ba haka ba za shi ziyara ne yawo ya ga dogayen gini da hanyoyi, amma ba shi da lada.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta lamba 130 da take cewa ko yake cewa, a malam, tambaya ta ita ce, malam, wace shawara zaka ba mu? Mun wayi gari ana bin matanmu gida-gida ana ce musu dukkanin hadisai ƙarya ne, babu ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da su. Abin ba kawai alƙur'ani ne kawai aka saukar masa. Ya ce malam, mata sun fara rudewa, malam, menene mafita akan wannan?
To ala kulli halin wannan ƙarshen zamani irin waɗannan masifu sukan zo da yawa. Don haka duk wanda ya ce hadisai ƙarya ne, shi ne maƙaryaci.
Na'am.
Domin Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wahayi ne daga Allah. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ku karɓe shi, abin da ya hana ku ku hane shi. Sa'annan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi harkokin addini baya faɗan wani abu wanda ba wahayi ba, komai wahayi ne shi.
Na'am.
Saboda haka muna kira ga irin waɗannan mata su kau da kansu, su ci gaba da karatunsu na addini.
Gaskiya.
Hadisai akwai wanda aka kirkiro na ƙarya, akwai wanda yake ba na ƙarya ba, kuma malamai sun yi bayani a kan shi.
Na'am.
Saboda haka wannan waɗanda suke cewa su ba su yi amfani da hadisai ba ne, mu a nan Najeriya muna kiran su ɗan Kala Kato. Su suna cewa manzon Allah wani ƙato ne ya faɗi wani magana shirin su. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga irin wannan sharri.
Amin. Amin, amin malam. Amin, amin. Tambaya lamba ta 140 ke cewa, assalamu alaikum, shin malam ya halatta namiji ko shin malam yana da kyau namiji ya ɗinka atamfa ya saka a jikinsa, babu laifi?
Ya dangana da irin al'adar mutanen wuri. Saboda haka wasu idan mutum ya sa atamfa kamar ya sa kayan mata ne, wasu kuma a wurinsu ba tufafi ne kawai.
Na'am.
Saboda haka yanzu idan ka ɗauki wasu ƙasashen kamar Najeriya, kudancin Najeriya, an ka ɗauki kamar su Kwatano da makamantan wannan ba wani abu ba ne a wurin sun ka ɗauki kamar Benin, sa wannan duka ba wani abu ba ne. To ya dangana da al'adar mutanen wuri.
Ƙwarai.
Idan mutanen wurin sun ɗauka sa wannan al'amarin abin kunya ne, to ya zama abin kunya. In ya zama sa shi ba komai ba ne, to babu komai a ciki.
Na'am.
Almuhim musulmi ana son shi kare ya siffanci da siffa na mata, kar mace kuma ta siffanci da siffa na maza.
Na'am.
Yawa to amma an ka lura ko zani ma da ake ɗaurawa ba ma ya tsinka ba ya yi wando da tamfa, wasu ƙasashen ai zani suke ɗaurawa.
Amma su a wurin su wannan ba sifan mata ba ne, su mazan haka suke ɗaura.
Na'am.
An ka ɗauki mutanen Somaliya, mutanen Pakistan da makamantansu, kaga suna ɗaura zani ne.
Na'am. Haka ne malam.
Amma al'ada ce take fayyace irin waɗannan abubuwa. Saboda haka in al'adan ku ba haka ba ne, to sai ka kiyamace shi. Idan al'adan ku ta yarda da wannan, sai ka aikata, babu komai. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alheri. A wannan mai tambaya yake cewa sunana Shamsuddin Ɗanbatta daga Kano a tarayyar Najeriya. A salam malam, wanda idan ya zo karatun Fatiha a cikin sallah, maimakon ya ce wala dallin sai ya ce wala ralin, ana yana da kyau a bi shi sallah?
To malam, al'amari ne wanda yake na kare harshe. Wannan walar lalin ko walar lalin ko walar balin ko walar menene da yake yi, yana yi iyakacin abin da zai iya karanta kenan.
Na'am.
Idan za a iya gyara miki sai a gyara miki har ya iya.
Na'am.
In ba harshen shi ba zai iya ba, haka Allah yake karɓan sallar shi. Kuma wataƙila shi wannan da zai ce walar balin din, Allah sai ya fi karɓan sallar shi, domin shi dan Allah yake yi fiye da wanda zai je ya kakale wanda bai abin nan din ba.
Allahu akbar.
Amma ana so mutum akalla ya gyara Fatiha, ya faɗi kowane harafi kamar yadda aka saukar da shi. Amma idan harshen shi haka yake, bayan da za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Gaskiya.
In yayi yayi, amma harshen ya ƙi ya koma daidai, shikenan sai ka yi abin nan, sai ka bi shi sallah, babu wani matsala insha Allah ta'ala.
Na'am. Malam, su kansu masana da manazarta harshen larabci suna cewa shi harafin dad ya fi kowane harafi wuya wajen faɗansa, har yasu yasu suna saɓani wajen karanta shi, ballantana ba a jime wani lokaci.
Wallahu a'lam. Malam Umar, me kake cewa?
Na ce malam, hasu manazarta harshen larabci suna cewa shi harafin dadun ya fi kowane harafi wahalar faɗa a harufan larabci, har yasu yasu larabawan suna da saɓani wajen faɗa shi.
Na. Eh, abin da muke cewa shine kowane yare, kowane kabila wanda ba na Laraba ba, Larabe ba ne shi, akwai harfa da yake masa wahalan faɗa, ba ya iya faɗansa a harshen wannan kabilar, har sai idan ya je ya yi tadribin kanshi, ya horar da kanshi, sannan ya iya gyara harshen ya fitar da shi kamar yadda wato Laraba suke fitar da shi. To idan irin tsofaffin nan wanda tun suka koyi karatun aka su koya, duk inda kai da shi ba zai iya canjawa ya mai da shi yadda kake so ya fitar da shi ba. To ba dama kuma ka tilasta min ka ce dole sai yayi. Amma yara da suke tasowa yanzu zaka suna karatun kamar ƴaƴan Larabawa ne, saboda me?
Na'am.
Saboda suna karɓan karatun tun suna ƙanana, ana gaya musu shine da kyau. Amma yanzu misali in ka ɗauki ƙasar Hausa, yadda ake koyar da mu karatu na da Hausa, Hausawa ana koyar da su da Hausa, Fulani ana koyar da su da Fillanci, Bare Bari ana koyar da su da Barbarci.
Ƙwarai.
To kaga ce wanda ya koyi wannan ya girma, kafin ya dawo ya sake gyarawa har ka ji yana fitar da harafin yadda ya kamata, za a sha wahala.
Gaskiya ne malam.
Abin da muke cewa shine kar mutane su tsananta akan abin da Allah bai tsananta musu ba, har abin ya zo ya zama tsanani gare su.
Na'am. Gaskiya ne.
Wallahu alam.
Nam, Allah ya saka da alheri. Sai tambayar da al'ada ta zama kusa da ta ƙarshe ko ta ƙarshe take cewa mai lamba 142, na kasance mai yawan rashin lafiya. To yanzu haka ma malam ana bi na azumi wajen 43. Idan na fara sai na fara ciwo. Idan na kai guda ɗaya ba zan iya sake yi ba har sai bayan tsawon lokaci. Malam, yanzu ko wannan azumin da ya gabata guda 13 na yi da ƙyar. Duk azumi zaka ga ko dai ina da ciki ko kuma ina shayarwa. Gashi kuma ba na iya haihuwa da kaina sai an min aiki. Yanzu haka yara na uku. Yanzu malam ya zan yi da waɗannan azumummuka da suke kaina?
Suna fama da ita da sauransu. Daga ciki sai shayarwa, sai ciki, sai goyo, sai shayarwa. Da kuma gashi mata da luran ana aiki ake yi.
Na'am. Ga kuma rashin
Irin yanayi ne ake buƙatar mace ta je ta samu shawarwari a wajen likita a dakatar mata da yawan da ɗan tsawon lokaci.
Na'am. Afuwan malam, layi ya ɗan mana rawa, me aka fara ba ta amsa ita wannan mata mai fama da wannan larura? Assalamu alaikum malam, yana jin mu? A kusan mun dan so wannan tambaya ta zama ita ce ta ƙarshe, to amma layin malam ya ɗan yi mana rawa. Da zarar layi ya yi kyau insha Allahu za ta ji a shawarwarinta da ya kamata a ce malam ya bata, har malam ya fara magana cewa abin za a iya haɗawa da likitoci, to amma sai ya zamanto A magana ba ta fita da kyawu. Inda malam ya dawo kafin mu karkare shirin, to za ta ji amsata ko kuma ta dakace mu insha Allahu a mako mai zuwa za ta samu amsarta a gun malam. Akwai dai tambayoyi da dama tun daga wannan mai lamba 142 har 100 da wajen 49 ko da kusan 50. To amma yanayin lokaci ba zai bari mu samu sanya su duka ba. Mun dai ta ƙoƙari ya zamanto mun amsa su duka, to amma samun tangarɗar layi daga farko da kuma haɗawa da tambayoyin da aka turo mana su a yanzu, sannan su ma ba duka muka samu saka su ba, wasu mun sa su, wasu kuma ba mu samu sa su ba. Mai tambayar ƙarshe wata baiwar Allah daga jamhuriyar Nijar, muna ba ta haƙuri, wadda kusan ta rubuta tambayar ta minti 5 da suka gabata da zimma za mu samu malam, ba mu samu sawa ba, ita ma ta haƙuri. Sannan wannan baiwar Allah insha Allahu malam zai amsa mata a zama na gaba. Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa, duka duka abin da suka to ga malam ya dawo. Malam, ina ganin mu karkare da bayanin wannan baiwar Allah sai mu a rufe tabarmar shirin a nan.
Na'am.
Ita wannan baiwar Allah, malam, mai daga ciki sai aihuwa sai shayarwa sai goyo da sauransu, wanda hakan ya sa azumi yana mata wahala, me za a ce a kanta?
Shar ana to dole ne shawar likitoci aka dakatar da haihuwar karan da illanta ta sosai, ta zama garin neman wanda bai zo ba a rasa wanda yake tare wanda ake.
Gaskiya ne. To yin aka yi hakan za ta iya samun ma ƙarfin yin azumin ko da shekara bayan shekara ne. To kusan dai ina ganin a nan za mu ɗauki izinin shi ma malam kan shi mu tage shirin a nan. In Allah ya kai mu dai malam zai yi ƙarin bayani akai. Malam ya ba da shawara mai muhimmanci cewa a duba likitoci ko da in ta kama ne a sa tazara a tsaye da aihuwar, domin kada garin neman wanda bai zo ba a rasa wacce take nan. Ba abin da rage sai dai gode ma abokanan aiki tun daga Malam Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, sai kuma Walid Mahajub da ke kula da na'urar sauti. A madadin abokan aiki da suka hada da Ammar Muhammad Suleiman da yake ta ƙoƙarin sada da malam, ko in ce sada mu da malam ta cikin wannan shiri, da ma rubuto suna, da kuma Malam Muhammad Sani Musa Magawata wanda shi ya tsara shirin, sai Ahmad Ishaq wanda ke kula da ɗakin watsa shiri. A madadin dukkanin wa'annan da na kira sunayensu da yan wanda ba sami kiran sunansu, musamman Malam Jamalu Tom Abu Muhammad wanda ke jagorantar shirin, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.